Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku barka da yamma, kuma ina muku fatan alkhairi. Sannan a cikin wannan bidiyo zan nuna muku insha Allahu yacce ake nemo coins masu narrative a Pump.fun. To da farko abin da ya kamata ku sani shine ya kamata ku san menene narrative. Abin da ake nufi da narrative yana nufin wani jigon labari wanda zai iya sawa traders ko kuma investors su zo su sa kuɗi akan wani tokens, wanda wannan tokens ɗin a cikin ƙanƙanin lokaci za ku iya gani ya cimma nasara matuƙa. To shi narrative ya kasu kusan gida uku ne ko gida huɗu. Na farko akwai abin da ake cewa AI narrative. AI narrative wanda wannan kamar hyping ne akan lokacin da aka yi ta ƙirƙira tokens masu sunan AI. Lokacin da aka ƙirƙiri kamar su Chat GTP, su Grok da DeepSeek da Gemini. Jama'a sun ta amfani da wannan abubuwan suna ƙirƙirar coins a Pump.fun, wanda daga haka tokens ɗin suka samu nasara, kamar irin su Zerebro, irin su Eliza, su Opium da shauransu. Sannan akwai kuma animal, kamar na dabbobi kenan, wanda shi ma hyping ne, kamar irin su dog, ka ga tokens mai hoton kare da sunan kare, sai a ƙara da wani abu a gaba, ko kuma a ce Shiba, sheep mai sunan Sheep AI ko Sheep wani abu, duk hyping ne, duk narrative ne. Ko kuma ka ga irin tokens mai sunan Doji AI haka, ko kuma mai kamar irin layer 2 irin na su Ethereum kamar ZenSK blockchain, kamar lokacin da aka yi ta hyping ɗinsu an ta ƙirƙire-ƙirƙiren tokens akan wannan abubuwan. To wannan shine ma'ana abin da ake nufi da narrative. To na farko, yaya ake dubo tokens mai narrative a Pump.fun? To abin da za ka yi, za ka shiga cikin Chrome, sai ka yi searching ɗin Dex Screener kamar yacce na shigo gashi cikin home page na Dex Screener, sai ka zo nan gurin da aka taɓa explore. Idan ka taɓa explore, sai ka zo nan gashi inda aka sa Solana nan, sai ka taɓa, zai nuno maka duka DEXs da suke kan Solana blockchain, wanda suka haɗa da su PumpSwap da Ethereum da Orca da Meteora da shauransu. To sai ka jawo haka, idan ka jawo za ka ga gashi Pump.fun. Wato Pump.fun shine gurin da ake ƙirƙira kusan dukkan wasu tokens da suke kan Solana blockchain. To sai ka taɓa wajen Pump.fun. Idan ka taɓa wajen Pump.fun, yauwa gashi nan, ok. Yauwa gashi nan yanzu. To ga tokens da suke kan Pump.fun nan. To yanzu abin da za mu yi a nan gurin shine, na farko sai ka zo nan inda aka sa trending. Abin da ake nufi da trending shine narrative ɗin. Kun gane? To sai ka danna gurin da aka sa trending, za a kawo maka duka tokens da suke trending yanzu a Pump.fun. Kun gane? To a cikinsa a nan za ka samu tokens da yake narrative. To yaya ake nemo tokens ɗin mai narrative? Yanzu kamar ga wannan wanda aka yi boosting ɗin shi sau 30, kun gane? Kuma awar shi 4, sannan yana da volume har na dala 99,000 a kansa. To sai mu taɓa shi, sai mu ɗauke shi a matsayin shi muke hasashen shine tokens mai narrative. Kun gane? Yauwa yanzu ga shi mun ɗauke shi. Yauwa, na farko idan kuka kalla za mu gani an yi transaction sau 1,771, sannan ga volume, sannan ga shi makers 500 da wani abu, ga shi 5 minute ma plus 11 years. Sannan idan muka duba, buyers sun fi sellers yawa, ga shi kun gani. To abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin inda aka sa search on Twitter. Abin da kake buƙata a nan, za ka yi searching ɗin contract address ɗin ake searching, ba wai sunan ba. Kun gane? To sai ka taɓa gurin. Idan muka taɓa, gashi an sa search for CA. To sai ka taɓa wajen search for CA. Kana nufin kana searching ɗin contract address ɗin shi a cikin me? A cikin Twitter. To abin da kake so ka duba a cikin Twitter shine na farko, su waye suke ta magana akan tokens ɗin. Ka ga wani aka ce "The Chinese white rabbit is going to show what Mimesis really is." Kun gani? To.
Wannan kamar an yi amfani ne da narrative na kamar wai ɓeran China aka ƙirƙiri wannan sunan tokens ɗin mai suna Tusky. Kun gani, gashi nan za ku gani. To, sai ka taho nan gurin, ka gani yanzu wannan, ka ga shi ma influencer ne, ya ce, "Watch your entry on Tusky, not high risk gamble." Kun gani, sai ka duba abin da aka duba, sai ka kalli mutum nawa ne suka kalli wannan ɗin nashi. To, sai ka taho kai ta dubawa, za ka ga me ana yin magana a kai da sauransu. To, bacin an gama abin da aka zo ka, sai ka bi kowanne ka taɓa kan shi ka gani, ka ga yaya viewers ɗin shi suke. Yana da viewers da yawa wanda yake sharing ɗin wannan. Kun ga yanzu wannan wajen July 2009, tun 2009 yake Twitter. To, sai ku duba nan ma gashi, kun gane, nan ma gashi. Idan kuma ma an yi amfani da labarai ne aka ƙirƙiri wannan coins ɗin, to sai ku duba. Yanzu kun ga wannan shi an yi amfani da narrative ɗin dabbobi ne an ƙirƙire shi, ko inda a ce AI ne, za ku iya gani ko labarai ne akan Elon Musk, ko kuma labarai ne akan Donald Trump, ko kuma labarai ne akan CZ, ko kuma labarai ne dai akan da sauransu. Kun gani, kun gani, za ku ga, kun gani. To, bacin ka gama duba wannan, me ya kamata ka yi yanzu? The next abin da aka yi, sai ka dawo cikin Pump.fun ɗin. Idan ka dawo cikin Pump.fun ɗin, abin da ake buƙata ka yi shine sai ka kwafi wannan address ɗin, sai ka tafi cikin Telegram. Akwai bot da ake ce masa sunan shi, yauwa, gashi mun kwafa. Sai mu zo cikin Telegram, sai mu zo cikin Telegram. Idan muka zo cikin Telegram, akwai bot da ake ce masa Rickbot sunan shi, wanda shi kuma shine zai nuna maka dukkan wani bayani akan narrative ɗin tokens ɗin. Idan ma mai AI ne zai gaya maka, idan animal ne zai gaya maka, sannan kuma zai gaya maka dalilin da ya sa aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin. To, idan ka duba a bot ɗin nan ka ga tabbas eh, wannan fa coins ɗin an ƙirƙire shi ne da narrative mai ƙarfi, kamar irin a ce irin CZ ko kuma Elon Musk ne, kamar lokacin da ya yi magana akan Grok, ya ce namijin Grok, sai aka yi ta ƙirƙirar tokens, na manta sunan shi, ko kuma da ya ce zai ƙirƙiri jam'iyya American Party ko Donald Trump da sauransu, kaga narrative ne mai ƙarfi. To, daga wajen da ka duba shi a wannan bot ɗin, za ka daɗa mai da hankali wajen yin analysis ɗin. To, yanzu gashi mun zo, idan muka zo sai ka zo Rickbot sunan shi, sai ka sa stroke, sai ka sa LORE. Idan ka danna zai kawo maka, sai ka sa contract address ɗin. Idan ka sa contract address ɗin, gashi nan yanzu ya ce yana getting ɗin lore, wanda wannan shine narrative ɗin. Kun gane? Narrative ɗin kenan. Kun gane? Wanda shine narrative ɗin. Idan to ka karanta a nan ka ga tabbas eh, narrative ne mai ƙarfi, to daga nan gun ya kamata ka mai da hankali. Yanzu bacin mun gama, kun ga mun yi step one, za ka yi searching ɗin shi a X. Wani ma ka ga in kai searching ɗin shi gaba ɗaya connecting aka yi da wannan ɗin. Kun gane? To, yanzu kun ga wannan gashi aka ce "Tusky is a fun meme coin inspired by a beloved Chinese rabbit character created by artist Momo Wang in 2006, blending cute folklore with modern crypto hype. This token draws from Tusky origin in Chinese culture." Aka ce to shi dai wannan meme coins ɗin kamar an ƙirƙire shi ne ta dalilin kamar wani ɓera na China wanda aka yi so wanda kamar aka ƙirƙiri flyer da shi a 2006, wanda wannan flyer take kamar jagorantar wani abu na folklore, kamar tatsuniya kenan, wadda ta ƙunshi modern crypto hype, hyping na crypto a zamani. Sai aka ce "This token draw from Tusky origin in China." Sai aka ce wannan coins ɗin shi an ƙirƙire shi ne ta dalilin wannan ɓeran, kun gane, su na China ɗin nan. To haka idan da America ne aka ƙirƙira ko kuma me, duka haka za ka gani kamar ya ce. To kun ga yanzu wannan yana nufin an yi amfani da kamar animal ne an ƙirƙire shi. Kun gane? Bai da narrative mai ƙarfi kenan. Inda a ce a misali abu ne yake tashi, ka gani a X wani labarai, to kana zuwa Pump.fun ka ɗauko ka duba a nan za ka gani. Idan ka gani sai ka yi analysis. Kun gane? Yanzu aka ce "Chinese culture where the mischievous rabbit images has becomes a viral sensation on social media." Shi dai wannan ga dalilin da ya sa aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin, saboda wani ɓera ne na China wanda shi wani mawaƙi ya yi amfani da shi, kamar wanda sai ya zamana shine modern crypto hype. Ga ma hoton ɓeran a nan gurin.
Kun gane? To yanzu bacin ka duba a nan gurin, ka duba shi a nan, yanzu me ya kamata kai? Sai ka duba akwai bot da ake ce masa, ina zuwa, Callscope bot sunan shi. Mun gan shi nan, ko Callscope scanner, wanda shi amfanin shi shine za ka ga channels ɗin, za ka ga kamar channels nawa ne na Telegram suka kirawo wannan tokens ɗin. Kun gane? Callscope bot sunan shi, gashi nan. Kun gane? Za ka ga kamar channel nawa ne suka riga da suka kira wannan tokens ɗin, wato suka yi calls a kan shi, wanda kun san amfanin Telegram channels da suke da members da yawa shine sukan ɗaga coins ya cimma wata nasara sosai. To sai ka taɓa nan gurin, sai ka danna wannan abun, sai ka sa. Kun gane? Sai mu jira. In kuma ma ba shi bane ba, na mance, kamar ɗaya scanner ce, sai ka kwafa haka. Bara mu je ɗaya scanner. Ok, Callscope scanner. Za mu gani, za ku gani kamar channels na calls da suka kira wannan tokens ɗin. Kun gane? Kun ga aka ce first call, gashi, sai ka taɓa wajen da aka sa first call. A nan za ka ga adadin. Kun gani? Kun ga calls, za ku ga adadin channels guda biyu ne suka kira wannan tokens ɗin. Kun gane? Su ne guda biyu suka fara kiran wannan tokens ɗin. Ok, channel guda biyu ne da suka fara kiran shi, amma kira da aka yi na ƙarshe akan tokens ɗin channels guda shida ne. Kun gane? To yanzu kowace channels a nan gurin, kun gani? Kun ga channel ɗin nan, ita ma ta kira tokens ɗin, tana da followers 80,000 da wani abu. Amfani ne subscribers da yawa shine yakan taimaka wajen ɗaga coins da yawa. To bacin ka gama duba nan gurin, ka ga eh yayi, to abin da za ka yi, sai ka zo kuma ka ga akwai channels da suke da followers da yawa da suka kira wannan tokens ɗin. To sai ka zo nan gurin. Idan ka zo, sai ka zo gashi, sai ka zo Sol Scanner. Abin da aka yi a Sol Scanner, sai ka yi pasting ɗin address ɗin tokens ɗin, sai ka yi masa analysis kamar yacce ake yi. Kun gane? Kamar yacce ake, wanda a nan ne za ka ga percentage na bundles, za ka ga percentage na snipers. Ka gani? Yanzu kun ga wannan tokens ɗin, market cap ɗin shi $21,000, liquidity ɗin shi $19,000, sannan kuma me peak volume $63 ne. DEX paid ads ba su sa ba, sun yi boosting sau 30, sai yana da holders mutum 120 da wani abu. To kuma ga inda problems ɗin yake, akwai fake holders har suna riƙe da 24%, wanda wannan kuma shi zai hana mu a ce a misali shiga za ka yi wannan tokens ɗin. Sai bundles 2%, sai snipers 2.4%, sai nan gurin, wannan gurin da kuke gani an sa 1130%, shi ya ƙirƙiri wancan fake holders ɗin. Kun gane? To bacin duk ka gama duba wannan, sai ka zo cikin X, sai ka yi searching ɗinsa a X. Ka gane? Sai ka yi searching ɗin shi a X. Bacin ka gama searching ɗin shi a X, ga shi Telegram channel ɗinsa, sai ka shiga, sai ka duba. Bacin ka gama dubawa, sai ku sami entry, sai ka shiga. Wanda idan ka shiga ka sami entry $2 ko 3, ba a sa kuɗi da yawa. Idan ka yi wannan, sai ka bar moonbag. A haka haka za ka iya gani an tafi da an yi bundles da ku, an yi bundling da ku, har ma ya yi reaching ɗin wani abu. Idan ku mai narrative mai ƙarfi ne kuka duba shi a haka kamar yacce ne, to za ku ga cikin ƙanƙanin lokaci za ku sha mamaki. Allah ya sa mu dace, na gode. Ku danna mana alamar liking, ku yi subscribing, kuma ku yi comment, saboda ta haka ne za mu fahimci abin da muke yi yana ƙayatar da ku. Sannan kuma idan kuna da tambaya, ƙofa a buɗe take, ku yi mana tambaya mu amsa muku, saboda shi ne za mu gane kuna fahimtar abin da muke yi. Mun gode.